Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518. Bismillahirrahmanirrahim. Razani kashi na shidda. Bayan dawowar mahaifansu Afra, ita ma Inna Labu ta farka tana iface-iface. Dan Allah ku taimaka ku raba ni da gidan nan. Yau shanye man jini zai yi. Affani ne ya zama maye. Wai kuna ina ko kuna ji na ne ba za ku kawo mini agaji ba sai ya hallaka ni? Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin guduwa. Hajiya, ki yi haƙuri, kwantar da hankalinki, nan asibiti kike. Babu wanda zai cinye ki. Nan ko mage babu ma, bare kuma abin da zai cinye ki. Alhaji Sani ya ƙarshe magana da sigar rarrashi. Ungunan Sani, ungunan Sani, in haife ka hannu za ka yi mawayo? Duba nan fa, fata ta sawun cizon da ya yi mani ne ya fara kuma tsotse man jini. Sun yi iyakar ƙoƙarinsu amma ta turbiri, ita fa sai an maida ita gida ta kuma gama zama da su Afra. Allurar bacci aka yi mata da ƙyar, kuma ba a ɗauki lokaci ba nauyin bacci ya gaba da ita. Ɓangaren Sabo ma hakan ce ta faru. Yana farka ya duro daga saman gadon tare da kuma kanannaɗe Alhaji Lawal mahaifin Affan. Surutai ya rinƙa yi yana kuma ga su nan za su kashe shi, shi ma sai da aka ɗura mashi allurar baccin sannan suka samu lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma arjini fi masibati wa aklifni khairan minha. Ya Ubangiji, muna godiya da wannan jarabawa taka. Allah ka kawo mana ɗauki. Ta ƙarasa addu'a tare da share hawayen da suka wanke mata fuska. Dafa kafaɗarta ta yi tare da kuma fara kwantar mata da hankali. Hajiya, haƙuri za mu yi. Ita jarabawa ana yi ma mumini ne domin a gwada imanin shi. Mu yi masa addu'a tare da kuma fatan Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar. Kowa ka kalli fuskar shi za ka hango tsananin damuwa da tashin hankali a tattare da shi. Likita ya ƙara dawowa domin duba majinyatan nashi. Lura ya da jinin da aka ƙara ma Affan ya gama shiga. Cire mashi ya tare da sanya kaɗa tare kuma ya cire kalular. Rike mashi hannu ya ji an yi gam. Juyawar da zai ne ga Affan ya yi mashi ƙori bai ko kyaftawa. A'a mutumi na, yaushe ka farka? Ya ƙarfin jikin naka? Shakar da aka kai mashi ce ta kuma sanya shi haɗiye sauran maganar. Salati su Hajiya suka hauyi a kiɗime. Su Alhaji ganin yadda Affan ɗin ya shaƙe likitan ba ƙaramin tsorata suka yi ba. Cikinsu an sara wanda kuma aka rasa wanda zai kai mashi agaji. Malaman jiya maza suka samu da ƙyar suka ɓamɓare likitan daga hannun Affan don ba shaƙar wasa ya yi mashi ba. Da kokowa suka samu dai suka danna ma Affan allurar bacci. Likita da dai ya samu aka ɓamɓare shi a guje bar ɗakin. Ran nan su duka babu wanda ya rintsa, kwana suka yi a tsaitsaye akan kuma a kai suna kai ma Allah kukansu. Asubar farko likita ya sallame su domin ciwon su ba na asibiti ba ne ba. Ba su baro asibiti da Affan ba sai da suka tabbatar an yi mashi ɗaurin huhun goro. Alhaji suka bazama nemo malamin da zai yi mashi ruƙiyya. Sai da suka sha baƙar wahala sannan suka samu wani babban malami. Kowa ya yi alwala aka kuma samu aka fito da Affan. Inna Labu da Afra tunda suka haɗa ido da Affan suka ga ya yi musu wani kallo na za ku zo hannuna. Za ku zo hannuna, guri ɗaya suka dunƙule jikinsu na mazari. Karatu malam ya fara kwararowa, iface-iface gami da hargowa ta karaɗe illahirin falon. Dakata malam, za mu yi bayani. Ba ni kaɗai bace ba ni na ɗaukar ba ni kaɗai bace ba ni ɗaukar fansa ta kawo ni. Bayan ni ma kuma akwai wasu waɗanda daga baya suka shiga jikinsu.
Ku gaggauta yi mana bayani kafin jikinki ya gaya miki. Kuka ta fashe da shi mai taɓa zuciya. Kukan aka kuma tsaya da shi. Wata kuma murya mai ciki da kuma mai cike da rashin kunya ta fara magana. Ka yi gaugawa cire hannunka a wannan lamarin kafin kai ma mu bi ta kanka. Ganin za su ɓata mashi lokaci ne yasa ya ci gaba da karatunsa. Cikin murya mai shekar kuka ta fara magana, ka yi haƙuri malam. Wancan da ta fara maka magana da rashin kunya ba tare nike da su ba. Su ma da abin da ya yi musu suka zo ɗaukar fansa. Ni fansa ta kawo ni, fansar zaluncin da suka yi mani, suka kashe mani ɗiya. Turƙa shi. To, bari mu koma wurin su Z Baby mu ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainabu na, Alhaji, me same ku? A guje ta ɗauko ruwa masu sanyi ta kwara masa Alhajin. Doguwar ajiyar zuciya ya ja tare da kuma dafa raunin shi. Cikin muryar da ta sha kuka ta fara magana, ta ɓaɓɓata tattaɓa ta take yi tana kyarma. Alhaji, me same ku? Kalli Zainabu na, ina ga ta riga da ta mutu fa. Har ruwa na zuba mata amma bata motsa ba. Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Mantawa ya da wani ciwo ma da ke jikin shi, cikin hanzari ya tallafo shalelan nashi. Jikinta ya riga da ya saki, ko numfashi ba ta yi. Ga wani kakkauran jini ya wanke mata fuska. Maza Hajiya, ɗauki mayafinki mu wuce asibiti da ita. Da gudu ta shige ɗakinta tare da kuma ɗauko mayafi. Ta ɗauki wayarta suka yi waje a guje. Direba ya kwala ma kira, ba ɓata lokaci suka ɗauki hanyar asibiti. Hajiya, kunna karatun Alƙur'ani ki, kunna karatun Alƙur'anin ki, ki miƙa ma direba wayar ta ke jona mana rediyon motar nan, domin ina tunanin aljannun nan suna iya ƙara kawo mana hari a bisa hanya. Mamaki gami da gode ma Allah da kuma har yau Alhaji ke neman a kunna masa karatun Alƙur'ani ya sa ta shiga cikin matuƙar farin ciki. Ba abin da take tashi cikin motar face kuma karatun da ya karaɗe illahirin motar. Asibitin da yake zuwa suka ƙarasa. Abun mamaki, asibitin ba likitoci, sun yi yajin aiki sakamakon rashin biyan su albashi na tsawon wata 4 da shugaban asibitin bai ba. A fusace suka nufi asibitin gwamnati. Tun daga bakin gate Alhaji ya fara ganin bambanci. Da ƙyar aka samo gadon da aka ɗora Shalele. Mamaki Alhaji ya hauyi, wai a ce a nan mutum ke kawo yaransa da kuma 'yan uwansu, ba wasu wadatattun kayan aiki, ga kuma wani mugun sauro da shi kanshi sai ya ɗora maka wata cutar. Lallai lokaci yayi da zai ba da gudunmuwa da kuma kuɗin shi da ma na sauran masu kuɗi irin shi domin a taimaka a asibitin gwamnati. Da ƙyar likitoci suka yi nasarar tsaye da jinin da ke zuba a jikin Z-Baby. Wasu magunguna aka rubuta ma Alhaji, sai da ya taka da kafar shi har famasi sannan ya samo su. Bai ƙara tantancewa ba ma sai da dare ya yi aka ɗauke wutar NEPA. Sauro ya fara gartsa mashi cizo, sannan ya ma rasa inda zai sa ran shi domin a duniya ya tsani sauro. Ihun Shalele ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Wayyo na shiga uku Daddy, kunama na cizo na, bani ganin komai sai duhu. Wayyo, a kunna mani in ga hasken kwai. Hajiya ta, kina ina? A guje ya ƙaraso inda take. Yi haƙuri Shalele, Allah ne ya jefo mu asibitin gwamnati domin mu ji yadda talakawa ke ji. Ba kunama ba ce ba Shalele, sauro ne, gashi kuma babu wutar NEPA an ɗauke. Daddy, ka taimaka ka kashe mani sauron, za su tsotse min jini. Hajiya ta kunna musu fitilar wayar tata. Da Alhaji ya yi sa'ar ganin sauro saman zai ɗaga hannu iyakar ƙarfin shi ya kai mata bugu, sauro ya yi feru ya tashi sama. Ita kam zafin bugun da Alhaji ya kai mata zai sa ta tsandara ihu. Shalele yar madara, an game da asibitin gwamnati kenan. Ranar ba su rintsa ba don ma sauƙin su ɗaya, ɗakin su na daban ne, sun yi sa'a kuma babu cunkoson marasa lafiya. Gari na wayewa Alhaji haɗa har da magiyarsa a taimaka a sallame su. Da likita ya ga ba wata matsala, ta yi sauƙi, ta ji sauƙi, ya rubuta musu sallamai. Tun a hanya Alhaji ya mahajjiya maganar nema wa Shalele maganin musulunci. Ga kuma alkawarin da ya ɗauka na bada gudunmuwa gurin gyara asibitin gwamnati. Cikin mota zai ciwo ya dawo ta kuma riƙa darza dariya tare da ɗauke Alhaji da mari, tana kuma kai tumbin shi, tana kai ma tumbin shi harbi da kafafunta. Ihu yake yana faɗa, direba, na ce don iyayenka ka tsaida motar nan. Hajiya, don darajar iyayenki ki mata waɗannan tofe-tofen, wayyo tumbina zai ɓulle. Cikin galabaitacciyar murya Cikin galabaitacciyar murya ta ci gaba da magana. Ka tambayi wancan gudar azzalumar ta faɗa maka abin da suka aikata mani da bakinta. Jikin Affan lokaci ɗaya kuma ya hau kyarma. Cikin i'ina ta fara magana. Wallahi malam, ba aikata komi ba, ka taimaka mana ka fidda su daga cikin rayuwarmu. Ƙarya kike yi azzaluma, ki tuna lokacin da kika dawo kamu da tsakar dare akan hanyar ku kuka buge wata ƙaramar yarinya kuka ki tsayawa. Can komi ya tsaya ma Affan, ji ta yi duniyar ta ta juya. Komi ya tsaya ma Affan, ji ta zuciyar duniyar ta ta juya, ta fara juya mata bibbiyu. Abubuwan da suka faru ne a baya suka fara dawo mata ɗaya bayan ɗaya. Asalin labarin. Dan Allah Abba, ku bar mu mu yi kamun nan. Mun yi maku alkawari kuma za mu daɗe ba, da wuri za mu dawo. Alhaji Lawal mahaifin Affan da kuma zuciyar shi ta gama kulluwa. Wata gigitacciyar tsawa ce ya daka musu. Ba shi Affan ɗin ba da Afra ɗin suka firgita suna kuma cikin shirin barin gurin. Har mu za ku zidda mutunci kamu sai cikin dare za ku kuma dawo. Gashi maza da mata ne haɗe, gashi da mata da maza ne haɗe. Allah ne kaɗai ya san me zai faru. To in kuka sake kuka je kuka yi kuma ba da yawun mu ba, komi ya biyo baya ku kuka ja kanku. Alhaji Sani ne ya amsa maganar da cewa ka bar mu yaya, raina mana ma, raina mu ma suka yi ai. Har mu kafa ma doka kuma ba zancen bid'a ga auren nan domin yayi albarka, amma su ce wai sai sun yi. Ƙwarai kuwa sai sun yi, ni ce nan wadda kuma na amince su je su yi. In akwai wanda ya isa kuma ya hana kuma ina sauraron sa. Inna Labu ce da ta shigo falon yanzu nan ta ƙarashe maganar tana mai zama kan kujera. Yanzu Lawal ɗan fatin nan da za ku bar su su yi na rana ɗaya shine za ku hana? Hajiya dama da rana ne za su, Hajiya dama da rana ne za su to da ɗan sauƙi. Hajiya sai fa dare yayi sannan kuma za su zo mana su ce mana za su tafi. Alhaji Lawal ne ya ƙarshe magana cikin girmamawa kan shi kuma a ƙasa. Ko ma miye ni na amince su je su yi rana ɗaya face, rana ɗaya face daga ita kuma shi kenan. Sa'afan kwatanta farin cikin da suka shiga ba ƙarami ba ne. Da haka tashi suka yi suka fara shirye-shirye. Alhaji sun ji takaicin hukuncin da Hajiya ta yanke, amma kuma ba su da yanda za su yi, haka dai suka haƙura. Baƙi na nesa da na kusa ne sun ƙaraso domin gobe ne ɗaurin aure. Sa'afan an sha make up. Sa'afra an sha make up na ɗaukar hankali, jikinta kuma irin rigar nan ce fara wadda amare ke sawa ranar kamun su. Motoci ne birjik, sai wanda kake so zaka shiga. Bayan isha'i ne suka isa wani katafaren hall mai matuƙar kyau. Kiɗa ne ya karaɗe illahirin gurin, 'yan mata na ta tiƙar rawa. An ci an sha, komi ya ƙayatar. Ba su fara kuma barin gurin ba sai da 10 ta yi. Ana fara ɗibar 'yan mata. Afan da Afra ne su ma motar su ita ce baya aka tada ta suka fara tafiya. Duka motocin sun yi nisa, su Afra su ne ƙarshe. Daga Affan sai Afra cikin motar. Tuƙi yake yi suna hira hankalinsu kwance. Ba shiri ya ja wani irin mugun birki, amma ina tuni ya banke ƙaramar yarinyar. Mi kake jira kuma Afan? Ka ja motar mu wuce mana, ka ja mu tafi. A matuƙar gigice ne ya tada ƙura tare kuma barin gurin a guje. Kwance take jini na fita ta hancinta ta baki, wata kuma guguwa ta turnuƙe gurin tare da yowa inda yarinyar take a kwance. Wata mata ce ta bayyana cikin fararen kaya. Gashi ta har yana jan ƙasa, ga kuma wasu idanu manya-manya. Kallo ɗaya za ka yi mata ba za ka kuma yi marmarin ƙarawa ba. Da ƙyar ta buɗi baki ta fara magana. Uwata, shikenan na nakasa, sun kashe mana rayuwa, ba zan sake moruwa ba. Fashewa da wani irin kuka maman ta yi da ya haddasa tashin tsuntsayen da ke saman bishiyoyin. Ba za ki nakasa ba ɗiyata, za ki tashi, sun cuce ni sun kuma lalata miki rayuwa, to su ko haihuwar ma ba za su samu ba. Ki zuba ido ki ga yanda zan ɗaukar miki fansa. Uwata, da na san wasan nan da muke yi zai zamo shine silar nakasar rayuwata da ban yi ba. Cikin tsananin fushi matar ta shuri ɗiyar tata suka ɓace ɓat. Har suka ƙarasa gida jikin Afan yana tsuma. Haushin Afra yake ji da ta hana shi fita ya ga halin da wadda suka kaɗe ɗin take ciki. Ƙila ma ta mutu sun kashe ta. Cike da damuwa fal zuciyar shi kuma suka yi ban kwana da Afra. Ita fa har ga Allah ta ma manta da sun yi wata fanka a hanyar ta dawowa. Ɗakin ta ta shiga tare da kuma maido ƙofa ta rufe.
Alhaji Lawal tun da suka shigo yana kuma kallon su har suka shige ɗaki. Kanshi ya girgiza cike da takaici, ya saki labulen ɗakin tare da kuma kwanciya yana mai nana yana mai maimaita yana kuma mai jin takaicin abin da mahaifiyar shi ta yi. Toilet ɗin ɗakin ta shiga ta wanke fuskar ta saboda kwana da kwalliya a fuska yana fito da ƙuraje. Faɗawa ta saman faffaɗan gadon nata ba tare da tunanin yin wata addu'a ba. A ranar ta yi mugun mafarkan da suka jirkita mata ƙwaƙwalwa, domin wannan matar ta rinka fito mata da muguwar kama tana kuma neman kashe ta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.